Ya waliyai magada annabawa su ma, domin waliyai magada annabawa ne, kuma yadda aka yi wa annabawa su ma sai an musu haka. Duk ƙaryatawan da aka yi wa annabawa, waliyai ma za a ƙaryata su haka. Sai dai bambanci, shi annabi da ka kafirce masa, ya faɗi magana ka ce baka yadda ba, ka zama ɗan wuta kafiri kawai. Amma waliyin ya faɗi magana ka ce baka yadda ba, to sai a nuna maka ga wani waliyin ko ya faɗi kaza, ko shi ma za ka yadda. To in ka san wanda ka yadda, shi kenan ya ishe ka. Amma ba za a ce in ka ƙi maganar waliyi ka lalace ba, a sai dai in ka ƙi maganar su duka baka yarda da su ba, to nan ne fa ake samun mutuwa ba imani. Wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin linsi wal jinni, shaydanun mutane da shaydanun aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Za su riƙa gaya wa junansu, suna wahayi wa junan, suna nuna wa junansu, wato aiwa ƙarya fenti, aiwa ƙarya fenti. Yanzu ka yadda, ka yadda. Dalilin kawo wannan karatu shi ita surar gaba ɗaya ta sauka da daddare ne tare da mala'iku 70,000 suka rikota. Amma akwai ayoyi da ake cewa sun sauka saboda kaza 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 din, a ajiye suke, da surar ta zo sai ta biya ta kansu. Su kafurai sun gaya wa mutanenmu cewa kun ce ku bayin Allah ne, masoya Allah, yaya in Allah ya yi yanka ba za ku ci ba, sai dai kun yanka da bakin ƙarfe sai ku ci? Wato ya mushe shine yankan Allah, wanda muke yankawa kuma shine da muka yankawa da bakin ƙarfe. Ai da son Allah ku gaskiya ne, da kun ci abin da Allah ya yanka, ba sai kun tsaya kun nemi bakin ƙarfe kun yi yanka da shi ba. To shine su ne suke gaya wa junansu wannan ƙawatacciyar ƙarya wanda aka yi mata fenti, zukhrufal qawli gururan, don rudi daga shaidanun mutane da shaidanun aljanu. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Ya rasulullah, kar ka damu, ka riga dai ka san komai cikin nufin Allah da ikon Allah yake tafiya. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya so, da Allah Ubangijinka ya so, da ba su yi waɗannan abubuwa ba. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, fadharhum, ka ƙyale su ya rasulullahi, wa ma yaftaru, da ƙaryace ƙaryacen da suke yi. In kaga Allah ya ce annabi ya rabu da mutane ko annabi ya rabu da mutum, to mutanen sun kaɗe ko mutum ya kaɗe. In ka ji Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahidan, to wahidan ya kaɗe, zai shiga wuta. Wa zarhum ma yaftaruna, to waɗanda aka annabi ya rabu da su ɗin nan sun zama ƴan wuta.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Idan suna faɗin irin waɗannan maganganu da aka musu, aka shafe su da fenti, amma miyagu ne, amma ƙarya ne saboda yaudaran mutane, to sai ka ga allazina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi imani da lahira ba, sai su karkada kunne su riƙa jin wannan magana, wannan magana ko gaskiya ne fa, ai wannan magana ko gaskiya ne fa. To shi kenan, da ya ce ƙarya ta zama gaskiya, to shi ya halaka kenan. Allazina la yardaw, sai su yadda da abin da shaidanun mutane da abin da shaidanun aljannu suka faɗa musu. Sai su yarda da su ce wannan gaskiya ne. In ba haka ba, an kawo maka istighfari ka ce ba kyau, an kawo maka salatin annabi ka ce ba kyau, an kawo maka la ilaha illallah ka ce ba kyau, amma an kawo zagin bayin Allah, zagin ayoyin Allah, ka ce yawwa wannan shine da kyau. Kaga wannan shine zukhrufal qawli ghururan, walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Da Allah ya ga dama da ba su yi haka ba. Wa zarhum, ka basu, wa ma yaftarun. Wa tazgayi ya biduna la min yardaw wa yaktarifu ma hum muktarifun. Za su yarda da maganganun shaidanun mutane da maganganun shaidanun aljannu, sai su sa kunne su ji su, su karɓe su. Wal yaktarifu ma hum muktarifun, su je dai. Wal tazgayi li afidatul ladina la yu'minuna wal yardahu wal yaktarifu ma hum muktarifun. Sai su yi ta kasabin abin da suke kasabta, wato abin da suke aikatawa wanda zai kai su wuta.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب والذين آتيناهم تكونن من الممترين.
أفغير الله أبتغي حكما هو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Kuma sun wogayya su manyan Qurayshawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dai kullum hanyar gyara muke nema, ka bar zagin dodanninmu. Kuma in kai annabin Allah ne, ka ce za a raya matattu, kai annabin Allah ne. Yanzu mu ba malamai ba ne, ba masana ba ne. To yanzu mu kirawo malaman Yahudu da malaman Nasara su zo su yi maka shaida cewa wannan kai ɗin nan manzon Allah ne, littafin nan naka kuma gaskiya ne, abin da kake faɗa gaskiya ne. A nemo malaman su zo su yi mana hukunci. In sun mana hukunci, za mu yarda da hukuncinsu. Mu ba malamai ba ne, amma Yahuda akwai malamai, Nasara akwai malamai, su zo su yi mana hukunci. Allah ya ce, ya Rasulullah, ka gaya musu, afa ghayra Allah abtaghi hakaman, zan nemi wani alkali mai yin shari'a a gane ko ni ko addinin ka gaskiya ne, ko Qur'anin ka gaskiya ne, ko gaskiya ne, wane ne za a nema? Ai wa kafa billahi shahida, ai shaidan Allah ta isa. Shahida Allah annahu la ilaha illa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida, ya tabbatar, mala'iku sun yi shaida sun tabbatar, a masu ilimi sun yi shaida sun tabbatar, Allah shi kadai ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, addininsa gaskiya ne. Lakin Allah yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya riga ya shaida, ya tabbatar, mala'iku da duk sun riga sun shaida sun tabbatar. To wace shaida ma ake nema bayan Allah ya yi shaida? Kai gaskiya ne, Qur'aninka gaskiya ne, addininka gaskiya ne, ya Rasulullah.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. Allah nan shine kadai shaida na da mala'ikunsa da dukkan muminai. Shine fa ya saukar muku da wannan littafin da yake ce ma qad fassalna ayati liqaumin ya'lamun, qad fassalna ayati liqaumin yafqahun, qad fassalna ayati. Kullum muna yin bayanai filla filla. Wanda ya saka da wannan littafi ya riga ya san ni annabinsa ne, littafinsa gaskiya ne. Huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala walladhina atainahum alkitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika. Da za mu kirawo malaman Yahudu da malaman Nasara, in dai gaskiya ne, su ma sun san wannan littafi daga Allah yake, gaskiya ne. Wala takunanna minal mumtarin. Ya Rasulullahi, kar ka zama daga cikin masu shakka. Wannan malamai suna kiransa annabi ake gayawa, amma ana nufin al'ummarsa ne, kar a samu wani ya yi shakkar wannan. Amma annabi ai baya shakka, la ashukku wala asa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa kalimatu rabbika, ya Rasulullahi, kalmomin Ubangijinka tammat, an saukar da su, an yi bayanin su, an bayyana bayanai filla filla, sun cika. Duk abin da aka ba da labarinsa gaskiya ne, duk hukuncin da aka faɗa adalci ne. Iyakan Ƙur'ani kenan, duk labarin da ya bayar gaskiya ne, duk hukuncin da ya hukunta gaskiya ne. To a nan masu neman wai wani musulmi ya auri yarinya mai shekara 13, kuma addininsa ya ba shi damar ya yi haka, kuma wani hukunci za a je a yi masa bayan an ce freedom of religion? Ko dai a goge mana wannan doka ta freedom of religion, a goge ta cikin constitution na Najeriya, ko ko a bar kowane musulmi ya bi addininsa, kowane kirista ya bi nasa, in dai gaskiya ne freedom of religion ya rubuce a constitution. Saboda haka shi wannan mutum addininsa ya ba shi dama ya auri yarinya mai shekara 13 ko mai shekara 10. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yarinya, an ɗaura mata aure da shekara 6, ta tare ɗakin tana da shekara 9, to wani mutum ne ya fi Annabi iyawa? Ko mu musulmi ne, mun yarda da imanin mu, mun yarda da addinin mu. Saboda haka irin wannan, duk wanda ya sa baki cikin wannan ya ridda. Duk wanda ya sa baki ya ce wannan abu da aka yi ba shi da kyau, amma musulmi ne, to ya ridda, don ya karyata Allah, ya karyata annabi, ya karyata addininsa. Duk wanda ya ce sai an kai shekara 18 a aurar da yarinya, ya kwance constitution wanda ya ce freedom of religion, ya kwance shi. Kuma wanda ya yarda da wannan, shi kuma ya ridda, don ya ce annabi ya yi abin da ba haka yake ba. Mu a wurin annabi muke sauraron kowane hukunci, wurin Allah, wurin annabi, ba wurin doka ba. Doka sai ta zama dole, wannan ko ta family ce, ba ta zama dole ba. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk kalmomin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani ko cikin kowane littafi cikakku ne, sidqan gaskiya ne dukkan labaran Qur'ani, wa adla dukkan hukunce-hukuncen Qur'ani adalci ne. Duk wanda ya saba hukuncin Alqur'ani ya nemo wani hukunci, afa hukmal jahiliyati yabghun wa man ahsanu la hukman liqaumin yuqinun. Allah ya ce abin mamaki, ga hukuncin Allah ka je kai hukuncin jahiliya kake nema. Waye ya, wane ne ya kai Allah iya hukunci? Allah haka Allah yake faɗa. Wallahi musulmai su mai da hankali, in mutu yana shiga cikin wani yanzu nan zai ridda ya mutu yana kafiri. In dai kace ka yarda da wannan doka ita ce gaskiya, Qur'ani ba gaskiya, wani hadisi ba gaskiya, ka zama kafiri ko bi sallaka. Sidqan wa adla, la mubaddila li kalimati, ba wanda zai canja wa Allah kalmominsa na gaskiya na labari ko adalcinsa na hukunci, ba wanda zai canja. Ko shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu masani.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. Ya Rasulullahi, kar ka biye wa yawancin mutane da maganganunsu. In ka biye wa yawancin mutane da maganganunsu, yudilluka, za su ɓadda kai, an sabilillah, su raba ka da hanyar Allah. Wa in tuti aktsara yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann, zato kawai suke yi, zato ne kawai suke bi, amma Qur'ani da hadisi yaqini ne, ba zato ba ne. Wa in hum illa yakhrusun, ƙarya kawai suke yi. Shi wannan hukunci na cewa ana surutu wani musulmi ya auri yarinya bata kai shekara 18 ba ya yi laifi, to muna neman a fassara mana freedom of religion, ba mu gane fassararsa ba. Ko kuma a goge daga constitution na Najeriya, ko kuma mu yi ƙara a kotu an hana mana addininmu, abinda kuma a harka ce ta cikin gida ba ta shafi kowa da kowa ba ta addini. Allah ya gaya wa annabi, in tuti aksara yudilluka an sabilillah, in ka biye wa yawancin mutanen duniya za su ɓadda kai su raba ka da hanyar Allah. In yattabi'una illa zanna, zato kawai suke bi, wa in hum illa yakhrusun, ƙarya kawai suke bi. Ubangiji tabaraka ta'ala a Qur'aninsa ya rubuta cewa population na duniya yawancinsu kafurai ne, ba muminai ba ne. Walakinna aksaran nasi la yu'minun. Haka din ne ko in ka ƙirga population na duniya sai ka tadda musulmi da kyar za su fi kashi 1 cikin kashi 4, kusan kashi 3 duk ba musulmi ba ne. Sannan in an ɗauko kashi ɗin nan da aka samu na musulmi an ajiye su gaban Allah, sun zama mutanen Allah, waɗanda an kore su an ce in humu illa kal an'ami, to na gaban nasa ko sai ya dube su ya ce walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai yawancin musulmi su kuma ba su da ilimi, ga imanin da amma yawanci ba ilimin addini. Kaga nan ma wato rinjaye ya koma wajen inda babu gaskiya. Fa qalilan ma yu'minun. In an dubi musulmin mu kuma masu ilimin addini su kaɗan ne, marasa ilimin addini su suka fi yawa. To in an ce za a duba aksariya ne, kaga ba za a hukunta gaskiya ba kenan. To sauran wannan kashin da aka ajiye masu ilimin su kuma sai Allah ajiye su a gabansa, ya duba, ya dube su sai ya ce walakinna aksarakum lil haqqi karihun. Ku ko malamai yawancin ku ba kwa son gaskiya. Yawancin mutane ba su da imani, kafurai ne. Yawancin musulmi ba su da ilimi, yawancin su jahilai ne.
Yawancin malamai ko ba sa son gaskiya. Kaga duka cikin Qur'ani ne. Saboda haka ake samun wahala in dai kana ce aksariya ake bi, ba abin akalliya, kaga sai sha'ani ya canja kenan. Yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zan, zato kawai suke bi, wa in hum illa yakhrusun, ƙarya suke yi. Duk abin da ba maganar Allah ba, maganar Annabi ba, ya saba maganar Allah da Annabi, to ƙarya ne.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, huwa a'lamu, shi yafi sanin, man yadhillu, wanda ya bace, an sabilihi, gabarin hanyarsa. Wa huwa, shi Allah shine a'lamu, yafi sanin, bil muhtadin, wanda suke shiryayyu akan hanyarsa.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Wa kulu mimma zikra smullahi alayhi in kuntum bi ayati mu'minin. Masu ce muku wai in ku na Allah ne, ai yankan Allah ya kamata ku ci, ba yankan bakin ƙarfe wanda kuke yanka da hannunku ba. Allah ce ku rabu da maganar su, ƙarya suke, zato suke, ba su da gaskiya. Ku ci duk dabban da aka yanka da bismillah, ku ci, sai dai waɗanda aka ware. An ce hurrimat alaikum maitatu wad damu wa lamul khinzir wa lil ghayri llahi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu ma kala sawi la ma zakkaitu ma zu ala nusubi. Wannan ne aka ware. Amma duk dabbar da ake ci, inda aka yanka da bismillah, ko mace ta yanka sai a ci, ko yaro musulmi ya yanka sai a ci. Wa kulu mimma zikra smullahi alaihi, ku ci abin da aka yanka da sunan Allah, aka ambaci sunan Allah a kansa. A nan duk naman da musulmi ya yanka, in wani mutum ya ce kar a ci yankan wane, kar a ci yankan liman wane, kar a ci yankan malam wane, to ya saba Qur'ani. Qur'ani ka ya ce duk abin da aka yanka da sunan Allah ku ci. Fa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayati mu'minin. In dai kuka zama kun yi imani da ayoyin Allah, to in aka yanka abu da sunan Allah to sai ku ci. In ya zama mushe kuma kar ku ci, sai dai in ya zama lokacin wahala.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وما لكم, me ya same ku, ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه? Me zai hana, me ya same ku ba za ku ci naman da aka yanka da bismillah ba? Me ya same ku? A cikin ka'idar musulunci akwai abubuwan da in sun faru cikin dabba ko an yanka ba su da amfani. Idan an tadda dabba kanta ya fashe, kwanya ya zuba, amma kafarta na kaɗawa, to kar a yanka, ta riga ta mushe. Idan an tadda dabba an cinye dukkan makogaranta, amma kafafuwa suna rawa tana kaɗawa, kar a yanka, ta riga ta mushe. Idan an tadda dabba an cire gidan huhun nan, an kace-kace da gidan huhun, an jejjefar da hanta da wani abu, amma ƙafafuwan suna motsi, kar a yanka, ta yi mushe. Idan an samu dabba a ƙashin bayan nan, a kwanyan nan da take cikin ƙashin baya tun daga ƙeyi har kafada, har gadon baya, har kugu, wannan farin abin inda wurin ya karye, farin wannan abin ya fito fili, to kar a yanka, ta yi mushe. Haka kuma in an keta hanji, kashi ya zuba, ta yi mushe, amma don kan hanji ya fito kashi bai zo ba, ba huda kashi ba, ba ta yi mushe ba. To wannan shi ake lura da shi. Fa kulu ma lakum alla ta'kulu ma zikra smullahi alayhi, me zai hana ku ci abin da aka yanka shi da sunan Allah?
Wa qad fassara lakum ma harrama alaykum. Allah ya muku bayani filla fillan abubuwan da ya haramta muku. Ya gaya muku abubuwan da ya haramta muku filla filla, illa ma turtum ilayhi. Kuma ya ce muku man tsura ghaira bagin wala adin fala isma alayhi. Duk wanda ya matsu ba don ƙetare iyaka ba, ba don zalunci ba, in ya ci abin da aka haramta ɗin nan, mushe ɗin nan, saboda matsuwa, babu zunubi a kansa, ba laifi a kansa. Duk abin da Allah ya ce ya ba da dama lokacin matsuwa, to sai ya halatta. Gashi haramun ne amma ya matsu, kamar maganar da muka fara ɗazu, mai zuwa haji dole sai ya zuba kuɗinsa a cikin bankin haramun, bankin riba, ya zama dole, ya halatta kenan tun da yake an matsu. Kuma mu'amalan banki gaba ɗayanta haramun ce, tun da bankunanmu na Najeriya ba na Islam ba ne, bankin riba ne. Dukkan mu'amalan banki haramun ne, amma ya zama dole yanzu mu yi mu'amala da bankuna, ba yadda za mu yi. Waɗansu abubuwa ne kaɗan gwamnati za ta je ba ta yadda a shigo da su Najeriya ba, sai ƙasa ta matsu. Yayin aka ce komi kar a yi, don ba yadda za a yi ƙasa ta yi mu'amala da ƙasa ta hanyar banki, shine gada da yake haɗa ƙasashe da ƙasashe. To in an ce duk abin da ya zama mu'amala na banki haramun ne, kar mu taɓa, kaga ba za mu rayu ba kenan. Saboda haka kuma ta wata hanyar kuma kiyaye rai ne gaba ɗaya. Idan ka jibge kuɗinka a gida ka ce ba za ka yi banki ba, ɓarayi sai su yi gayya zo su fasa gidan, su yanka ka, su kwashe kuɗin. Ha kuma ka ɗebi kuɗi miliyoyi da yawa ka sa a buhu, za ka je wani gari ka yi ciniki, su tare ka, su kashe ka, su ɗauki miliyoyin. To amma in ka zuba kuɗin a banki, ka kiyaye ranka da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa kanku cikin halaka. Ya zama dole, sharri yakan zama dole wani lokaci. Jama'a, kuna son wuta? Kuna son gidanku ya kwana ba wuta? To sharri ya zama dole. To sharri ya zama dole kenan. Allah ya ce na riga na muku bayanin abubuwan da na haramta, amma in kun matsu na ce na ba da dama. In lokacin matsuwa ne shikenan, an matsu, Allah mun tuba ka yafe mana. Illa ma turtu wa inna kaseeran minan nasi la yadilluna, yawancin mutane in ji Allah, la yadilluna, suna ɓadda mutane ne bi ahwa'ihim, da soye-soyen zuciyarsu, ba su da ilimi sai son zuciya. To da son zuciyar nan suke ɓadda mutane, yawancin mutane din. Inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, huwa a'lamu, shine ya san bil mu'tadina, masu ƙetare iyaka da gangan. Duk abin da kai in ba da gangan ka ƙetare iyaka ba, Allah ya maka gafara. Amma in ka matsu ka ƙetare iyaka din, misali an ce kisan kai shine haram, babban abun da yake haramun bayan tsafi. To idan wani ya ɗauki makami yana nema ya kashe ka da gangan, sai Allah ya baka dama ka karɓi makami, in ka kashe shi ba hukunci, ba hukunci, ya zama daf'u sa'ilin kenan. To irin waɗannan duka suna nan a cikin musulunci, sai an karanta ake gane su, a ɗabbagar da hukunce-hukuncensu. Magana Allah ita ce gaskiya. In magana wani ta saba ta Allah, jefarwa wani, ko duk duniya ta faɗi magana. Alhaqqu guda, alhaqqu sunan Allah ne, gaskiya. Alhaqqu sunan Annabi Muhammadu ne. Alhaqqu min rabbika, alqur'ani. Zalika bi anna Allah huwa alhaqqu, Allah shine ainihin gaskiya. Sannan Qur'ani shine gaskiya, alhaqqu min rabbika. Sannan Annabi Muhammadu gaskiya ne, wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu. Sannan addinin Allah gaskiya ne, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To dukkan wata magana da ta saba wa Allah, ta saba wa Alqur'ani, ta saba wa manzon Allah, ta saba musulunci, ko duk duniya ta taru akan maganar ƙarya take yi, Allah shine gaskiya. Kuma
Akwai dan tambaya.
To, bismillah.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce yana yi ma shehi murnar zagayowar wannan shekara da jama'a musulmai duka baki ɗaya.
Na gode.
Sannan kuma ina kara ma shehi murna na award da aka bashi na OFR.
To, OFR ko?
a fadan. Na OFR.
Wato O Bafulatani, F Fulani, R Riga.
Na gode. Ya ce tambayan shi ne, idan mutum ya tsufa Kuma ya lalura a jikinsa. Ina so a mishi bayani yadda zai yi azumi da kuma zakan da zai, abin da ko da zai ba da. Na.
Idan mutum ya tsufa ba zai iya azumi ba, an ɗauke masa azumi, sai ya riƙa biyan mudu kullum. Idan mudun ma ya nema bai samu ba, shi kenan an yafe masa. Haka kuma wanda yake da ciwon yunwa da kishirwa, shi ma ba zai iya yin azumi ba, shi kenan sai ya riƙa biyan abinci kullum.
Wannan wata hajiya ce ta aiko, ta ce tana roƙon shehi mata addu'a, tana lalura na kafafuwa, tana son shehi mata addu'a, Allah ba ta lafiya.
Allah ya ba ta lafiya, ba mu lafiya gaba ɗaya.
Sai mai tambaya ta uku yana cewa wasu malamai suna fatawa game da azumin watan Rajab da kuma yin azumi na watan Rajab da kuma yin azumi na ranar Alhamis da Litini, suna cewa wai babu kyau sai azumin watan Ramadana kawai. Ina son shehi mai
A wanda ya faɗi, wanda ya ce babu din ya yi ƙarya, bai yi karatu ba ne, kuma an ce mutum kar ya yi magana sai abin da ya sani. Watan Rajab dai a dukkan musulmi wata ne mai daraja. A cikin wannan watan ne aka samu junan aihuwan manzon Allah cikin watan Rajab. A cikin wannan watan ne annabi ya yi Isra'i da Mi'raji, ya kawo mana sallah biyar. To, Allah ya kawo Ƙur'ani a cikin dare ɗaya a cikin watan Ramadana, sai ya wajabta mana yin azumin Ramadanan gaba ɗaya don saukar da Ƙur'ani cikin dare ɗaya a cikin watan. Ashe watan da annabi ya sauko duniya ya shiga cikin mamansa, da ya je sama kuma ya ɗauko mana sallah, a ce wannan watan baya da daraja? To hakika watan Rajab yana da daraja, musulmi wanda suka iya suna yin azumi a ciki, wanda ba su iya ba kuma ba dole ba ne a kansu. Aka yi su wajen karɓa, nake so a haɗa duk da azumi.
Sai addu'a.
To, Allah ya ji kanmu. Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu, wanda saka shi wani da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Allah ba mu alheri duniya da lahira. Allah ke mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya samu zama lafiya. Allah ya musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
Tashi akan aya ta 120, wanda zai ja mana Alƙur'ani shi na Sayyidi Ali ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai mana fasara Maulanmu Shaykhul Islam a Shaykh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Rena manyan mutane, kamar ƙulla gaba tsakaninka da musulmi, kamar ƙulla ƙiyayya tsakaninka ɗan uwanka musulmi, kamar nufin sharri da shi ɗan uwanka musulmi ɗin. To irin waɗannan su ne daga cikin zuciya. Duk abin da gaɓoɓi suka aikata ɗin nan, sai an shiryo su daga cikin zuciya ne suke fitowa waje. In sata ce, sai an shirya ta a zuciya ta fito waje. In zina ce, in shan giya ne, in menene ma, sai zuciya ta shiryo take miƙowa gaɓoɓi su yi. Wato a bar dai zunubin gabaki ɗaya, bayyananne da ɓoyayyen. To akwai waɗansu kuma masu kama da irin haka. Akwai wasu mutane wanda ba sa neman mata a bayyane, karuwai ne, zawarawa ne, a'a. Amma akwai waɗansu mutane masu shiga wajensu, ko su ce ƴan uwansu ne, ko su ce ƴan uwan matansu ne na da, ko ƙawayensu ne, suna zina da su a ɓoye. To da bayyanannen da ɓoyayyen duk dai Allah ya hana, ya ce mu nisance su. Innal ladzina yaksibuna al-isma, kusan fa dukkan mutanen da suke tsururutar, suke tsururin zunubai, wato suke tattara zunubai, suke aikatawa zunubai bayyanannun da ɓoyayyun, sayujzauna, da sannu za a saka musu, bima kanu yaktarifun, abin da suke aikatawa din za a saka musu a nan duniya, a je lahira kuma a kama su da shi in ba su duba kamun su mutu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم ولئن أطعتموهم إنكم لمشركون.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Ubangiji yana gaya mana, kar ku ci naman da ba ambaci sunan Allah wajen yanka shi ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, wato shine mushe wanda arna suke cewa yankan Allah ɗin nan. Allah ce bai yadda ku ci mushe ba kenan. Domin a musulunci, in musulmi ya yi yanka ya manta bismillah, sai a ci. In ya iya da gangan bai faɗi bismillah ba, a mazhaban Malikiya ba a ci, a mazhaban Shafi'iyya ana ci, domin shine fatawan Abdullahi ibn Abbas cewa shi musulmi ko bai faɗi bismillah ba, shi bismillah tana tare da shi, zuciyarsa bismillah, bakinsa bismillah, hannunsa bismillah, za a ci. Wani ce mazhabar Shafi'iyya wanda aka ɗauka daga riwayan Abdullahi ibn Abbas. To, wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisqun. Cin mushe, abin da Allah ya haramta, fasikanci ne, barin hanyar Allah ne. Kuma an riga an gaya mana dai, idan mutum ya matsu ya rasa abin da zai ci, sai ya ci mushe har ya yi guzuri da shi. Idan ya samu halal, sai tona rami ya binne wannan mushen. Kowane abu in dai matsuwa ta kai matsuwa, Allah yakan ba da dama a wuce. Sai ‘yan abubuwa kaɗan, kamar cin naman ɗan adam, kamar zina. To irin waɗannan ba yadda za a yi su halatta, su ma sai dai matsuwa ta kai matsuwa. Shi dai naman ɗan adam kan ba yadda za a yi a ci shi. Amma zina, mace in an fi ƙarfinta aka yi mata fyaɗe, zina aka yi, amma ita ba laifinta, domin an fi ƙarfinta ne, zina ne suna wannan abin, amma fyaɗe aka yi mata dole, ba ta da zunubi ita. Ha kuma in yunwa ta dame ta, ta rasa abinci, ta rasa kyauta da sadaka da taimako da komai, yunwa ta dame ta, wani fasik ya ce, "Ni za ki yarda da ni, zan baki abinci." Sai ta ce, "Zan yarda." Idan ta je ta ce masa, "Ni ba in ban ci abincin ba, ba zan iya ba." In ta ci abincin, ta ce, "Ta ina bayan ɗaki yake?" Idan ya nuna mata bayan ɗaki, ta gudu ta can. In ba ta samu gudu ba, ya kama ta, shikenan, ya ai mata a dole kenan. Yakan faru ma ga mazaje wani lokaci. Akwai wata ƙasa gabar da mu nan, ƙasar idan mace bata samu ƴaƴan sarauta ba, sai dai ta yi ta zama, ta yi ta yin kamfanoni.
Ya shigo sai ta ce masa, abin da nake so ka yi mini kaza kaza kaza, mu kwanaki. Ya ce ai shi baya yin wannan abin. Ba ka yi? Eh. To ya za ka yi ka fita? Ga sojoji suna gadin ƙofar gidana, ya za ka yi ka fita? Ni dai ba zan iya ba. Ce to fita mu gani. Kuma ya zo fita, za ta ce ya shigo mata ne, sai a kama ko a harbe ko a yi masa wani abu. Dole sai ya zauna da ita. Aka yi kwanaki, ya sallame ta, ya ba ta kuɗi, ta sallame shi, ta ba shi kuɗi mai yawa. Sai ce to ai kin manta, ya zan yi in fita ne? Ja ba komai. Sai ta kira dinan mata, mata suka zo da dare, aka ci abinci, aka sha shayi, aka yi komai. Sai ta sa masa kayan mata, ta kunsa masa kuɗi, da ta sa shi a mota tare da mata. Sai ce mai direba, in ka saukar da wannan matan wuri kaza, wannan matar wuri kaza za a kai ta. To kaga nan namiji ya yi zina, amma ya same shi a dole saboda kiwon ransa, ya ji tsoron za a kashe shi. Wannan abu, duk abin da Allah ya haramta in ya matsu, ad-daruratu tubihul mahzurati, larura tana halatta abubuwa marasa kyau, amma sai wuri ya ƙure an rasa yadda za a yi. In zal ladina yaksibuna al-ithma sayujzauna ma kanu. Wa la ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kun sani fa shaydanu na mutane na aljannu, yuhuna suna wahayi ila awliyaihim, shaydanun mutane suna wahayi, wato ishara, wato waswasi zuwa ga shaidanun mutane saboda su yi jayayya da ku. Shaidanun ɓoye, wato shaidanun aljanu kenan, su yi wahayi wa shaidanun waje, su gaya musu magana har su ɗauke ta. Asalin maganar dai ita ce, kun ce ku bayin Allah ne, amma ga abin da Allah ya yanka kun ce ba za ku ci ba, sai abin da mutanen ku suka yanka da bakin ƙarfe ne za ku ci. To irin waɗannan ne kuma sai ya zama ya kawo wahayi. Akwai wahayi na annabta wanda an riga an gama da shi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wahayin annabta, ya ƙare. Sai wahayin ilhama. Wahayin ilhama akwai shi, ana yi wa waliyan Allah wahayin ilhama. Ya ishe ka dai karatun mahaifiyar Annabi Musa, Allah ya mata magana, ya gaya mata, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wannan duka wahayi ne na ilhama ya zama Qur'ani. Ha kuma Allah ya yi magana da mahaifiyar Annabi Isa. Wa qalat al malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan duka wahayi ne na ilhama ya zama alqur'ani, domin ita ba annabiya bace, ita uwar Annabi Isa ko uwar Annabi Musa. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. Wannan wahayi ne na ilhama, gashi ya zama alqur'ani. Saboda haka inkarin wahayin ilhama kafirci ne. Akwai wahayin ilhama na annabta da ya kare, amma na ilhama tunda an yi wa waliyan Bani Isra'ila ma wanda darajar su bata kai waliyan mu ba, na kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, aka musu wahayi balle namu. Har annabi yana duban Umaru yana ce zamanin da akwai mutanen da ba annabawa ba, amma Allah yana magana da su, inda akwai su cikin al'umma na Umaru nan yana daga cikin su. Sau da yawa Umar yakan faɗi magana ta zo ta zama Qur'ani, saboda wahayin ilhama da ake masa. Wahayin ilhama da wahayin annabta. Akwai kuma wahayi wanda yake na mutane muminai da mutane fasikai. Wahayin muminai, Allah yana cewa wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ce ya rantse da zatin san da ya halicci zuciyar ɗan adam, ya yi mata ilhaman fajirci, ya yi mata ilhaman tsoron Allah.
Ilhamin fajirci shine wannan nanan, wa inna shayatin la yuhuna ila awliya liyujadilukum. Shaydanu suna wa junansu wahayi don su yi jayayya da malaman gaskiya, ka rasa inda gaskiya take, wannan yana faɗa, wannan yana faɗa, kai ba malami ne sai ka rude. Saboda shaydanu sun yi wa shaydanu ɗan uwansu wahayi yadda za su jayayya da malaman gaskiya, sai ka rasa yadda za ka in kai ba kai karatu ba, saboda wahayin shaydan. Fa alhama fujuraha wa taqwaha, kuma shine wanda Allah yake ce wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, Allah da kansa ne zai ba ku ilimi. Manzo Allah yana cewa man amila bima alima awrasahu Allah ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa da ilimin da da bai sani ba, a sanar da shi ba tare da littafi ko malamai ba. Ga wahayi na annabta, ga wahayi na ilhama, ga wahayi na muminai, ga wahayi na shaidanun mutane wanda suke wa junansu wahayi. Liyujadilukum, don su yi jayayya da ku. Wa in atumuhum innakum la mushrikun. Kar ku saurari maganar su, kar ku biye musu. In fa kuka saurare su, in fa kuka biye musu, to kuma za ku zama mushrikai din kenan, don za su cusa muku shirku a zuciyarku.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Aw man kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha, kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aike shi a Makka, ya shekara 6 bai hada mutum 40 ba. Shekara 6, maza da mata, mutane ba kai mutum 40 ba. Kazam sai wata rana yana sallah a Ka'aba, sai makiyan nan nasa, manyan miyagun nan, su Abu Jahali, su Walid ibn Mughira, su Asim bin Wa'il, su Uqbah ibn Abi Mu'ayt, suna zaune, kace da Allah ina za a samu wani mutum ya ɗauko mana wancan abu mai warin nan, wato mahaifar raƙumi wanda yake taguwar ya yi wari, ya zo ya sa mana a bayan wannan mutum ko a wuyansa. Sai Uqbah ibn Abi Mu'ayt ya ce shi zai iya, ya je ya ɗauko, ya ɗauko, ya ga annabi ya yi sujada, sai ya ɗora masa wannan mummuna abu bayansa da kafaɗunsa da wuyansa. Shi ko ya yi sujada baya ɗagowa da wuri, sai da Fadima ta zo ta ture, sai ta zagin su, to sai suka watse. Da suka watse suka koma gida, Hamza ya tafi wurin farauta, sai ya dawo, da ya samu Abu Jahal sai ya ta dukansa da baka. Shin Muhammadu kan bare ne a ƙasar nan, bai da kowa ne kuka dame shi har kuna yi masa kaza kaza kaza? Nan ga wallahi ba za mu yarda ba, nan ga wallahi ba za mu yarda ba. Ya ce, ah, ko ka juye ne? Ce ban juye ba, addinin mu ɗaya ne, amma ne nan ga za mu yarda ba. Kai, shin in na juye din sai menene? A nuna mini inda annabi Muhammadu yake. Aka kai shi, shi Hamza babban annabi kenan, sai ya musulunta. To da ya musulunta, sai Abu Jahal ya ɗauko makami ya ce Muhammadu nan fa in mun ƙyale shi haka, musamman Umaru. Umaru ya ɗauki makami ya ce Muhammadu nan in aka ƙyale shi zai ɓata garin nan gaba da ni zan je kashe shi don a huta. Umaru da kansa ba, wanda shi ne na biyu a cikin darajar imani. Yana tafiya sai ya gama da na za ka ce Muhammadu zan je kashe shi. Ya ce anya yanzu Banu Hashim za su barka kai yawo a bayan ƙasa bayan ka kashe Muhammadu? Ya ce ni zan kashe shi. Wai menene ya faru? Ya ce ah, baka ji ya shigar da Hamza cikin abin nasa ba? Ya ce ah, Hamza ai familin su ne, ga kanwarka Fatima bintul Khattabi, shi ma ita ma tana cikin abin da ita da mijinta Zaid ibn Zaid daga cikin asharatul mubashshara, shi su ma sun shiga, ai sun shiga. Sai ya nufi gidansu, ya nufi gidansu da makaminsa.
Sai suka hango shi ta hujin ƙyaure, a'udhu billahi, a'udhu billahi, ga mugun nan ya zo, wato da matar da mijin nata. Sai suka ce, malam, bari mu ɓoye ka, in ya shigo ya same ni daga ni sai miji na, kila ko abin zai mana sauƙi, amma kai bari mu ɓoye. Sai suka ɓoye a Ibn al-Arat, wanda malamin da annabi hada sai yake karantar da su. Yanzu ku buɗe, ku buɗe. Ya ka buɗe. Me nake ji ne wurin gurnani da kuke yi? Ce a magana muke, hira muke. Ƙarya kuke, kuna karanta abu Muhammadu. A'a, ko kaɗan, a'a, ko kaɗan. Kenan kayya kayya, sai mari, sai duka, sai kayarwa, ya kada mijinta. Sai ta zo tana dukan bayansa, maƙiyin Allah, ka tasa min mijina, maƙiyin Allah, ta san min mijina Abdullahi bin Zaidi. Shi sai ya waiwaye mare ta, sai jini. Da jinin nan ce, maƙiyin Allah, mun musulunta, mun bi Muhammadu, sai ka mutu don haushi. Sai dago, sai jikinsa ya sauƙi, ya sanyi. Sai ce, ku bani abin da kuke karanta wannan karanta. Lokacin da Allah ya aiki annabi, dukkan Makka gaba ɗaya ba mai iya rubutu da karatu sai mutum 17 kadai. Umaru yana cikin su. Sai aka bashi Taha, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka alquran, har zuwa ar-rahman istawi, har zuwa lahu ma fi samawati wa fi ardi wa ma fi. Sai yana karantawa, yana girgiza kai, yana imani yana shigansa. Yace, kai, abin da makaran na karantar nan, Allah nan mai wannan sifofi bai kamata a bi dodo a bashi ba. Ku nuna min inda Muhammadu yake, zan je karɓi musulunci. To sai aka kai shi Darul Arqam, ya je musulunta, sahabbai suka ji daɗi. To daga nan ne aka fara fitowa a fili sahu sahu, za a je a yi sallah a harami. To annabi ya roƙi Allah, ya ce, Allah, ina roƙonka addinin nan nawa ka taimake shi da ɗayan umarorin garin nan, manyan shedanun garin nan, umarori Abu Hishamin da Umar Khattabi. To sai Allah ya karɓi addu'a, ya musuluntar da Umar ibn Khattabi banda Abu Jahl. To nan ne aya take gaya mana, aw man kana mayyitan fa ayaynahu, wanda yake dama shi ma kafiri ne matacce, don kafiri mataccen abu ne yake yawo cikin rigar mai rai. Fa ayaynahu, muka raya shi, kamar masarufin zulumati laysa bi kharijin minha, ya yi daidai da wanda muka bashi cikin duhun kafirci, ba zai fita ciki ba har abada. Na farko Umaru shine Allah ya raya shi, ya yawa shi da kafirci, ya shigar da imani a zuciyarsa, har ya mai da shi ɗaya na biyu a cikin darajar musulunci. Abu Jahal kuma Allah ya bashi cikin duhun kafircinsa a ganin daman Allah. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran, muka raya shi, muka sanya masa annuri, yamshi bihi fin nasi, a cikin zuciyarsa gashi nan yana tafiya da shi a cikin mutane, ga annuri musulunci tare da shi. Kamar masarufin zulumati, ya yi daidai da mutumin da muka bashi a cikin dufai na kafirci, laisa bi kharijin minha, wanda har abada ba zai fita cikin wannan kafircin ba. Allah ya nuna kenan har abada Abu Jahali ba zai zama musulmi ba. Kazalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malu. Yadda ka ganin nan muka ƙawata wa Umaru musulunci ya yadda, to haka kamar yadda ya ce can baya, kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, ko waɗanne mutane Allah ya zayyana musu aikinsu. Mai mummunan aiki istidraji sai ya ga shine mai kyau, shedan yana taimaka masa. Mai kyakkyawan aiki kuma yana ganin aikinsa mai kyau ne, shine mai kyau, wato mala'iku suna taimaka masa, domin yana tare da mala'iku kuma yana tare da annabi. Almar'u ma'a man ahabba. Kazalika zayyana li kulli ummatin, kazalika zayyana kafirina ma kanu ya'malu. Haka dai aka ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa, kamar yadda aka ƙawata wa muminai abin da suke aikatawa. Ubangiji yana cewa, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum wa alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakin habbaba ilaykum al-iman ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Allah ne muku wannan babban gata, ya haɗa ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gashi nan a cikin ku. Allah ya sanya muku son imani da son kyakkyawan aiki, ya sa muku kiyayyen kafirci da fasikanci, duka dai daga Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bu'istu da'iyan wa laysa li min hidayati shay, wa bu'itha shaytanu ghawiyan wa laysa li min ghawati shay. Allah ya turo duniya don in zo in kira mutane zuwa ga addini, zuwa ga aljanna, zuwa ga Allah. Amma shiriya ba tana hannuna ba.
Allah ya turo shaidan saboda bala'i zai ɓadda mutane, ya halakar da su, ya shigar da su wuta, ya raba su da Allah, amma batarwan ba ta hannunsa. Kullum kul kullum min indillah, da shiriya da bata duka daga Allah yake zuwa.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Yadda ka ji wannan bayani, haka kowane gari muka sanya manyan garin su ne manyan miyagu. In addini ko alheri na addini ya bullo, sai su ce ai da abin kirki ne wurinmu za a fara gani, law kana khairan ma sabaquna ilayhi, da abin alheri ne ai da mu ne za a gani gaba gaba. Su manyan gari ba, sarakuna ne, masu kuɗi ne, masu jama'a ne. To su ne Allah ya jarraba, to su suke kin gaskiya saboda suna tsoron rabuwa da girmansu. Wanda Allah ya bayyana addini a hannunsa ba ɗaya ne daga cikinsu ba, a'a, wani ne mai kama da almajirai. To saboda haka sai su rena shi, su rena abin da ya zo, su yi ta zuga mutane, kar ku yadda, kar ku yadda, ai da wani abin kirki ne mu ne za a gani a ciki gaba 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 gaba. To haka Allah yake yi, sai dai wanda Allah ya zaɓa saboda hana rantsuwa, ya jawo wannan, ya jawo har daga ƙarshe in manyan sun mutu, yaran su sai su tashi a cikin soyayya wannan addini. Ya mutanen garin su ne mujrimai miyagu, liyamkuru fiha, masu shawaran makirci, ta mitin suna shawaran makirci kar ba mu yadda ba da wani abin kirki ne za a gina shi gaba. Kuma illa bi anfusihim ma yashurun. Allah ce su yi ta yi, su yi ta yi, duk makircin da suke kullawa zai koma ne a kansu, su ne dai ba su sani ba.
جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
إذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. وإذا جاءتهم آية, idan wata Allah ta zo ta bayyana, su Abu Jahali sai su ce kai, ba mu yarda ba, lan numina, ba za mu yarda ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Su ce su Banu Makhzumi da Banu Hashim su ne kaza ina gidan Banu Hashim, kaza ina gidan Banu Makhzumi, daidai daidai kamar dawaki masu tsere. Sannan wanda daga cikinsu ya fito ya ce shi annabi ne, Allah yana magana da shi, to mu ma sai an samu mana wani annabin a cikinmu wanda Allah zai magana da shi. Ba za mu yarda ba su tsere mana. Lan numina, ba za mu yarda mu imani da shi ba, hatta ba mu misla ma utiya rasulullah, ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manzanci. Allah ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Ai ba da annabci kaya ne na Allah. Allah shi ya sa manzancinsa, ba wasu mutane ne za su nuna mata inda zai sa, za su nuna masa inda zai sa manzancinsa ba. Allah shi yake zaɓen bayansa, baya neman ƙuri'a wurin kowa, baya neman bindiga mai ba da tsoro, baya neman king makers. A'a, kawai in ya zaɓa ya zaɓa kenan. In ka ki, ka je ka yaƙe shi. Man adali waliyan faqad azantu bil harb. In ka ki kace ya zaɓa, kace ka ki, to Allah ce to ka zo ka yaƙe ni na naɗa shi. Saboda haka tun da ake maganganu a Qur'ani ko hadisi, Allah bai taɓa cewa wani mutum ya fito ya yaƙi da Allah, Allah yana so ya yaƙi da shi, sai mutum biyu.
Daga mai gaba da wali sai mai cin riba. Man adali waliyan faqad azantu bil harb. Allah shi ya san inda yake aje manzancinsa da wurtakarsa da dukkan alherinsa, ba wanda zai nuna masa inda zai sa. Sai sayusibul ladina ajramu saghar, allazina ajramu, masu wannan kafirci da mugun aiki, da sannu sagarun wulakanci, da sannu yusibu zai same su saboda abin da suke aikatawa. Sayusibul ajramu sagharun wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Wulakanci, wulakanci shine a ranar yaƙin Badar, duk mutanen nan wanda suka yi suna da wulakanci da yin maganganun banza wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk an ga gawayensu a kwakwanci a an kashe su. Sagaru, wato wulakanci. Aka tura cikin wata tsohuwar rijiya, aka tura gawayen a cikin wata tsohuwar rijiya. Abu Jahal shi bai mutu da wuri ba, yana kar kar an gama dai da ƙarfinsa, ya yi kusan mutuwa. Abdullahi bin Mas'udin wani mutum ne bayi da tsawo, bayi da kauri, ba kamar wada haka, daga cikin manyan sahabbai. Sai ya ce wa Annabi, Annabi ce, kai ba za ka je kai wani ƙoƙari ba? Ce, to irin mu ko in mun je me za mu iya yi? Je ka dai ko Allah zai baka. Sai ya ɗauki makami yana tafiya, sai kawai ya sa'a sai ga Abu Jahal ya yi kusan mutuwa. Sai ya kai Abu Jahal, ga halin da kake ciki, ka gaya mini magana mai kyau man, ka ce ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, je in gaya masa. Hidin har har har. Shi kenan sai Abdullahi bin Mas'ud ya ƙara kafiri, ya yanke masa wuya, yanke kan, ya ɗauro da igiya, ya ɗaure kunnen sai yana ja kir kir har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wulakanci ya same shi kenan. Sagaru wulakanci, wa azabun shadidun, da azabar da take jiran su a lahira, bima kanu yamkuruna, saboda makircin da suka yi ta yi wa Annabi, ga dai ya kare yau. Dama Allah yana gaya masa, famahhilil kafirina amhilhum ruwaida, ba su lokaci dai, ka ba su ɗan lokaci kaɗan, za ka ga yadda zai yi da su.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Idan Allah yana nufin ya shiryar da mutum, sai ya buɗe masa ƙirjinsa, ya sa masa annuri, sai ya karɓi imani. Wa yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, ya buɗe ƙirjinsa, ya sa masa annuri, ya sa masa imani, kamar yadda ayar Zumar take cewa, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih, fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, ulaika fi dhalalin mubin. Ce wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya sa masa imani, ya sa masa haske cikin zuciyarsa, ya yi daidai kamar afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih, fawailul lil qasiyati, kalimar azaba ta tabbata lil qasiyati qulubuhum, masu taurin zuciya wanda ba sa ambaton Allah, min zikrillah, fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, masu zuciyoyi masu tauri wanda ba sa ambaton Allah. To saboda haka nan aka ambata aka ce in Allah yana nufin shiryar da mutum, to sai ya buɗe masa ƙirjinsa, ya sa masa haske cikin ƙirjin, ya sa masa imani a ciki. An yi rasar rawiya. Wa man yurid an yudillahu, ko wanda Allah ya ga dama zai ɓadda shi, shi kuma yaj'al sadrahu dayyiqan, sai ya sanya kuntata a cikin zuciya, komai ya taba shi faɗa, komai ya taba shi faɗa, tsakaninsa da komai faɗa, tsakaninsa da kowa zagi, zuciyar ta kuntata, dayyiqan harijan, ta yi ƙunshi ta sake kuntata, ka annama yas'adu fi, duk lokacin da ka gan shi kamar wanda aka sa shi hawa sama ba matakala, kuma yana ɗauke da kaya. Ka annama yas'adu fi sama, haka zuciya tana neman abokin faɗa, ana haki. Kazalika yaj'alu rijsa ala allazina la yu'minun. Haka Allah yake sa mummunan abu a cikin zuciyoyin da Allah bai nufe su da imani ba, sai sharri ne cike da zuciyar, ba sa ambatawa sai sharri, ba sa aikatawa sai sharri, ba sa yin hali sai na sharri.
Auzu billahi.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Ya Rasulullah, abin da aka karanta maka ɗin nan shine hanyar Ubangijinka mustaqiman madaidaiciya, wanda kullum aka umurce ka da kai da mutanenka ku riƙa roƙon Allah ya tabbatar da ku akan wannan hanya. Kullum musulmi dole sai ya yi sallah raka'a 17 farilla, kuma dole ne sai ya karanta Fatiha. A cikin Fatiha dole sai ya roƙi Allah, ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar mutanen da kai musu ni'ima, minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Wannan hanya ita ce hanyar Allah. Hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati. Haqiqa mun faɗi labarai, mun faɗa muku labarai filla filla na ayoyin Allah daban-daban, ga su nan mun faɗa muku. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkaruna, wa mutane masu yin tunani wanda za su wa'azantu. Wannan hanya Allah, kamar yadda zai zo gaba, Allah zai faɗi abubuwan da ya ce su ne musulunci, su ne hanya madaidaiciya ɗin. A nan gaba zai faɗe su, ya ƙirga wani abu guda 11. To wannan shine hanyar Allah madaidaiciya. Za ka ji ya zama, qul ta'alu watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq. Na har zuwa zalikum wasaykum ila annakum taqilun, zalikum wasaykum ila annakum tadhakkarun, zalikum wasaykum ila annakum tattaqun. Duk za a faɗa mana.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Wanda suka bi wannan hanya ta annabi ta Allah madaidaiciya, wannan kam lahum darus salami inda rabbihim, suna da gidan zaman lafiya, gidan aljanna yana nan, Allah ya ajiye musu. Dama Allah yana kiransu ne zuwa ga wannan gida. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana kiran kowa da kowa, ku zo ku shiga aljanna, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Amma in an zo an soma tafiya, sai Allah ya nuna waɗanda yake nufin su bi hanyar, an sa musu dama maganeto na gane hanyar. Wanda kuma ba su da wannan maganeto sai su ƙi, su ƙi bi, sai ya zama kamar su ne suka ƙi a shari'a, amma a mashi'a haka Allah ya so. Wannan shine hanyar Allah madaidaiciya, duk wanda suka bi ta, lahum darus salami inda rabbihim, wato gidan aljanna ya tabbata gare su, gidan zaman lafiya inda ba tsufa, ba mutuwa, ba bakin ciki, ba tsoro, ba rashin lafiya, sai daɗi ke ta ƙaruwa kullum. Lahum dar, ya kamata jama'a mu tashi tsaye, da mu fa ake yi. Wanda ba haife su ba, ba su zo ba tukunna. Wanda suka mutu su riga sun gani da idonsu, sun ga sakamakon mai kyau din, sun ga sakamakon mai muni din. Yanzu da mu ake yi, mu tsaya mu bi hanyar Allah. La tattabi'u khutuwati shaitan, kar mu bi hanyoyin shaitan, mu bi hanyar Allah. Hanyar Allah shine ba da farillai, ka ba da farillai, ka ƙara da nafilfili, ka nesanci haramun kaba'ira, har ma ka yi ƙoƙarin neman nesantar saga'ira. Wannan shine bin hanyar Allah. Wannan shine bin hanyar Allah, ka ba da farillai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan alheri duk da Allah ya yi mana na yin sama da yin ƙasa da saukar da ruwa daga sama da tsiran mana da abincinmu da dabbobinmu da lafiyarmu da komai namu ya yi mana ɗin nan, ya shimfiɗe mana ƙasa, ya yi mana komai da komai. Bai ce mana mu masa wani abu sai da muka kai shekara 15 ko 16. Ya ce to kullum a cikin awa 24 ku zo ku gaishe ni sau biyar, wato sallah biyar kenan. Anya wanda ya maka wannan abu ya ce ka gaishe sau biyar kawai, in an ji tsakanin ku ai ka ji kunya. Gaisuwa sau biyar, sallah biyar ɗin kuwa a cikin awa 24, awa ɗaya ne kawai aka rarraba. Sallar azahar minti 12, la'asar minti 12, magariba minti 12, isha minti 12, asuba minti 12.
Minti 12 sau 5 shine minti 60. Minti 60 shine awa ɗaya. Awa ɗaya kawai Allah ya ɗauka ya ce ka je ka gaishe shi, ya rarraba lokaci, ya bar maka awa 23, duk naka ne, kai komai banda sabon Allah. Amma in aka ji tsakanin ku, ai ka ji kunya. To saboda haka ne ya ce ya bi zikrullah zikiran kasira, ku ambaci Allah zikiri mai yawa. Dan Allah, ɗaukan awa ɗaya cikin awa 24 kasiran ne? Wai awa 24 ne aka kai aiki a cikin awa ɗaya, a cikin kasiran kai ko a cikin kalilan? Kalilan ne mana, awa ɗaya cikin awa 24. Saboda haka ne ake so a ƙara, a yawanta istighfari, a yawanta salatin annabi, a yawanta la ilaha illallah, a yawanta karatun alqur'ani, a yawanta ayyukan alheri. Ko menene aikin da mutum yake, ko fatauci kake yi, in gaskiya kake yi a cikin fataucin ka kana taimako, sai Allah rubuta maka ladan masu jihadi. Ko noma kake, sai Allah rubuta maka ladan masu jihadi. Wa yana nufin ka bar komai ka koma kana istighfari da salati, la ilaha illallah? Kana yin sana'arka da neman abincinka da amfanar da jama'a. Amma in ka riƙe wannan kawai, kaga in kayi wannan, kayi ciko, kayi cikon sauran awoyi din, ka cika wasu abubuwa a cikin su, ba awa ɗaya ne kawai ba. Amma in ka biye awa ɗaya, bari ka ji, idan fa ka shekara 24 kana bautan Allah, shekara ɗaya kawai Allah ya samu. In ka yi shekara 48 kana bautan Allah, shekara 2 kawai Allah ya samu. Shekara nawa za ka yi a duniya? Saboda haka ake so a shiga hanyoyin zikirin Allah don a rataye da bayin Allah su ja mu wajen zikirin Allah, mu zubar da shaidanci, mu zubar da shaidanu, mu zubar da son zuciya, mu fuskanci Allah. Saboda haka ne ake shiga hanyoyin bayin Allah don a samu a zikirin nan, a cika wannan gurabe na tsakanin awa 1 da sauran awa 23. Mu da mu ake yi, su kafurai da muminan, kowa ya mutu ya ga abin da ya gabatar. Mu da mu ake mu ƙoƙari mu gyara, mu gyara halayenmu, mu gyara maganganunmu, mu gyara ayyukanmu, mu zama kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce. Shehu Ibrahim Kaula ya ce abin da Allah ya nuna mana cikin musulunci, da mun bi shi daidai, duk da mun zama waliyai, da kowane musulmi ya zama waliyi. Aka ce menene? Ce halin musulunci. Ya ce me halin musulunci? Halin musulunci farkon sallah da ƙarshen sallah. Farkon sallah, bawan Allah zai je ya tsaya gaban Allah, ya ɗaga hannayensa guda biyu: Allah, gani ni bawan ka ne, ba da kowa sai kai, na zubar da komi, na jefar, na komo wurinka. Allahu akbar. Farkon sallah kenan, baka da kowa, baka da komi, baka da wata damuwa sai Allah shi kadai, ka zubar da komi sai shi, to kai masa abin da yake so. To in ka gama sallar, kamar ya tambaye ka, to ni dai mun shirya da kai, na je aje maka lada da aljanna, ya za ka yi da bayina? In baka je ka cuci bayina, to zan kwashe dukkan ladan ka in biya maka bashi da su, sannan kuma in jefa ka wuta. Ya za ka ce? A a, ai ni ba zan yi haka ba Allah, na san bayinka iri biyu ne, masu karɓan takarda ta hannun dama da masu karɓa ta hannun hagu, duk zan zauna da zuwa ka gama yadda ni, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tsakaninka da Allah Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah assalamu alaikum. Amma in ka shirya da Allah, kai masa ibada, ka cuci bayansa, kai kafiri, kai shege, kai dan banza, kai dan iska, ka saci kayan annan, kai kowa ne, amma kana ibada, in an je lahira kwashe ibada ka duk za a biya maka bashi da shi, a jefa ka wuta. Dole a riƙe Allahu akbar, kuma dole a riƙe assalamu alaikum. A ba Allah haƙƙinsa, a ba bayi kuma zaman lafiya. Wa zaru zahira ismi batina.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'shar al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah, inna rabbaka hakimun alim. Wa yawma nahshuruhum jami'an. Ranan da ka tuna ka ambata mutane ranan da za mu tara kowa da kowa, dukkan su halitta gaba ɗaya, ranan da za mu tara su mu ce ya ma'ashar jinni qad istakthartum al-ins, ya ku jama'an aljannu, haƙiƙa kun yawanta wa mutane waswasi da neman batarwa. Fa qala awliya'uhum min al-insi, sannan ko waliyan aljannun daga cikin mutane sai ce qad istamta'a ba'duna bi ba'd, ya ma'ashar al-jinni qad istakthartum al-ins, wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana qad istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjaltana. Ya Allah Ubangiji, gaskiya ne a duniya kam su aljannu sun ji daɗin mu, don abin da suka sa musu duk muna yi musu, kuma mun ji daɗin su, duk abin da muka nema wurin suna yi mana. Hakika mun ji daɗin juna a duniya kamar yadda ka faɗa. Wa balagna ajalana allazi ajjaltana, muna tafi, muna tafi a duniya har muka isa ajalin da ka ajiye mana, kowan mu ya mutu, muka iso yanzu lahira. Sai yaya kenan? Allah ce so sai yaya? Kun ga dai aikin sharri kuka yi, ina za ku koma kenan? Qad istakbaru wa ala awla min rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta, qala an-naru maswaakum. Ba wata magana, sai ku tafi wuta kawai. Ai tun daga duniya na muku bayani, na muku bayani filla filla, qad fassalna al-ayati liqaumin yu'minun. Na yi muku bayani filla filla, ba abin da aka ɓoye. Tun da kuka ɗauki hanyar zuwa wuta, shikenan ga wuta, ku shiga wuta, a'udhu billahi, Allah kenan. To irin wannan ne fa abin tsoro, kada mutum ya saki, kada mutum ya saki. Khalidina fiha illa ma sha Allah, kuma za ku dawwama cikin wutan nan sai dai abin da Allah ya so. To sai da abin da Allah ya so ɗin nan, bayan ce khalidina fiha, malamai sun yi ta maganganu, sai abin da Allah ya so, to ana nufin kenan musulmi wanda suka yi kaba'ira za su shiga wuta, amma lokacin da Allah ya ga dama alhakinsu ya ƙare ƙonewa, za su fito daga wuta, su ba za su dawwama ba. To kafurai fa, su ma akwai lokacin da za su fito daga wuta su je waje shan ruwa, amma ba kar ka ya zama ruwan kirki ne. Lahum sharabu min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Za su fito ne za su sha ruwa, ruwan tafashashe ne, ya fi komai muni, da sun dubi ruwan ma sai fatan goshi yayi ta faɗuwa. Wannan shine fitowar su na wai sun bar wuta kenan, amma za su fito waje su sha ruwa, kaji kuma yadda ruwan yake. A'udhu billahi. Jama'a, Qur'ani ake karantawa, mu ake gayawa, magana ce ta Allah. Ubangiji da gaya mana, ya ma wa rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah, inna rabbaka hakimun alim. Sani Allah Ubangijinka hakimun, gwani ne, mai hukunci, mai hikima, alimu, masani ne, mai aje kowane abu daidai da inda yake.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Kaji yadda muke gaya wa mutane da aljannu, aljannu da mutane, kun batar da mutane, mutane sun muku abin da kuke so na tsafe-tsafe, kuma kun musu abin da suke so na samun mulki ko samun kuɗi, ga dai ta na ce a shiga wuta, ko wuta za a shiga. To yadda muka yi da mutane da aljanu wanda suka ɓadda juna ɗin nan, haka ma dukkan azzalumai, nuwalli ba'd azzalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Haka za mu jibinta wa azzalumai kowanne da junansu saboda aikin da suka aikata. A za a ga kafirai abokan kafirai ne, azzalumai abokan azzalumai ne. Al-akhillau yawma ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Kowace zumunta aka hada, kowace abokantaka aka hada, in dai ba ta Allah ba ce, ta duniya ce, to in an je lahira kowa yana gudun kowa, sai dai wanda suka haɗu saboda Allah. Saboda haka azzalumai, wa man yazlim minkum nuzuq azaban kabira. Duk azzalimi, Allah ce duk azzalimi za mu masa azaba mai girma. Ubangiji yana cewa wasu ya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Azzalumai lalle da sannu za su san wani makoma za su koma. Ya jama'a musulmi, mu yi ƙoƙari mu kama ayyukan Allah, mu jefar da ayyuka duka wanda za su kai mu wuta. Allah ya kiyaye.
Nuwalli ba'd zalimi.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Haka za mu ce, ya ku jama'a mutane da aljannu, me yasa kuka zo nan kuka shiga wuta? Shin ban aiki mutane sun muku wa'azi ba ne, suka gaya muku gidajen guda biyu ne, fariqun fil jannati, fariqun fis sa'iri? Kuma na nuna hanya ga haza siratu rabbika mustaqiman, hanya madaidaiciya, ba hawa, ba gangara, ba control, ba kaya, ba wani abu, hanya Allah daidai. Amma hanyar kafirci da zaɓen Allah dole sai kana hawa kana faɗuwa, kana hawa kana faɗuwa, kana hawa kana gangara kana faɗuwa. Haka sabon Allah, don ba hanya bace, gargada ce. Amma hanyar Allah kwalta ce fiye da kwalta har wurin Allah. To saboda haka me yasa ban gaya muku ba ne, ban aiki manzanni sun gaya muku ba ne? Alam yatikum rusulun minkum, ban aiki manzanni daga cikin ku ba, ku mutane, ku kuma aljannu? Ai na aiki manzannin mutane sun kira ku, don su annaba, babu annabawa cikin aljannu. Annabawan mutane su ne suke isar da aikan Allah wajen aljannu. Su aljannu, wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumin munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. To manzannin mutane su ne manzannin da suke isar da aika wajen aljannu. Mutane, ashe ban aiko manzanni sun muku bayani ba? Ban aiko manzanni sun muku bayanin wannan rana ba? Yaqussuna alaikum ayati, suna bibiyar ayoyi na, suna ta karanta muku dare da rana, suna muku bayani. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, sun gargade ku saboda mummunar makoma da mummunar saduwa da wannan irin rana, duk sun gaya muku, sun gargade ku. Qalu haka ne, sai su amsa ce eh haka ne. Kamar yadda aka faɗa wani wuri, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, kamar sai su ce law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayr. Ina ba mu da hankali. Mutum da hankalinsa ya ɗauko hanyar da za ta kai shi wuta, hawa da gangara da faɗuwa da guje-guje da tsalle-tsalle, ga hanya ba gangara ba wani abu, sai tafiya, sai ka bar wannan ka ɗauki wannan da hankalinka, ce na ba mu da hankali. Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sayr. Ai da muna da hankali, da muna jin maganan gaskiya, da ba mu zo mun shiga wannan hanya wanda za ta kawo mu wuta ba. Allah kiyaye. Ya ma'ashara jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu shahidna ala anfusina. Wallahi mun shaida, mun tabbata sun zo sun yi wa'azi, sun gaya mana, sun gaya mana, mun yarda ne, ba mu yarda ba a lokacin. Yanzu a mai da mu duniya mun yi hankali, za mu je mu aikata aiki mai kyau, ba za mu yi mummuna aiki. A ce ina, ai wannan irin magana ce a can a bakin ku, a maganar duniya an ɗauke gada, ba wata duniya yanzu, an naɗe ma duniyar, babu ita, ina za ku koma? Ba komawa. Qalu shahidna ala anfusina. Allah ya ce wa gharratuhum hayatud dunya, wato rayuwar duniya ce ta ruɗe su, suka ƙi jin maganganun manzanni da maganganun malamai. Rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Wa gharratuhum hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim, kaji su da kansu a nan sun yi wa kansu shaida annahum kanu kafirin. An gaya muku ne, an gaya musu ne, ba su yadda ba, sun kafirce. Ubangiji tabaraka ta'ala ya sa harkokin duniya a hannun mutane guda biyar. Na farko malamai magada annabawa, daga nan sai sarakuna masu yin magana wajen malamai su isarwa jama'a, daga nan sai masu dukiya wanda suke kowa yana da buƙata, sarakuna suna buƙata wajensu, talakawa suna buƙata wajensu, masu kuɗi kenan.
Daga nan kuma sai a mutane masu gudun duniya. Ce me ce duniya? Duk abin da ka kawo masa na duniya sai ne, me ruwana da duniya? Duniya kwana nawa za a yi, kwana nawa za a yi? Ba ruwansa da duniyar sai da abin da zai ci da abin da zai sa da inda zai kwana. Ana kiran su adu. To su waɗannan suna abin buga misali. Idan sarakuna sun yi tinƙafo da sarautarsu, masu kuɗi sun yi tinƙafo da kuɗinsu, sai a nuna ai ga wani bawan Allah na, Allah ku ɗaya ne, makoman ku lahira ɗaya, don me ne kai ba za ka yi koyi da irin nasa ba? Kai ma ka san lalle duniya mai ruɗi ce. Ana kiran zuhad. O kenan. Daga nan kuma sai a sojoji masu kiyaye ƙasa. Daga nan kuma sai sauran mutane. Idan waɗannan mutane na farkon nan sun yi kyau, sai ƙasa ta yi kyau. Aka samu malamai sun yi kyau, suna bin abin da suke karantawa a matsayinsu na magada annabawa. Sannan aka samu masu kuɗi sun yi amana a matsayinsu na khalifofin Allah wajen abinci, wajen economic, wa anfiqu ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Sannan aka samu sarakuna su kuma sun zama zillul layi, inuwa ce ta Allah. Duk wanda wani abu ya same shi a guje wajen su zai samu adalci ya huta. Sannan aka samu sojoji masu kiyaye ƙasa da sauran masu sana'o'i. In sun yi kyau to komai ya yi kyau. In waɗannan sun ɓaci, duk duniya ta gurɓace. Ana tsoron kada malamai su jefar da karatunsu su bi duniya. Ba hana mutum ya yi gida mai kyau ko mace mai kyau ko abinci mai kyau, ba hana ba, a'a. Kai da duk abin da za ka yi, Allah ya yi masa iyaka. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Kar ka ƙetare iyakan da Allah ya yi maka. A cikin dukiyar akwai iyaka, a cikin auren akwai iyaka, a cikin komai an maka iyaka. Kar ka ƙetare haddin Allah. Komai jin daɗin ka bai kai sai Annabi Sulaimanu ba, su ne manya a lahira. Ba kai Annabi Dawud ba, su ne manya a lahira. Ba kai su Abubakar ba, su ne manya a lahira. Mulki da kuɗi da dukiya ba zai raba ka da Allah ba in ka ga dama, sai dai ba ga dama ba. Annabi Ibrahim garken shanu gare shi masu yawa, shi ya sa ma kullu yayi bako sai ya yanka bujimi, ya ja abi ijli samin. To irin waɗannan duka ba su rabu da Allah ba saboda irin waɗannan. Kai wani mulki, wace dukiya za ta raba ka da Allah in dai ba ka ki Allah ba da gangan? Saboda haka mu yi wa kanmu wa'azi, kada mutum ya ruɗu ya tafi da duniya. Malamai su tsaya su bi abin da suka karanta, sannan su masu kuɗi su ga yin alherin da Allah ya yi musu na taimakon jama'a da gina masallatai da yin ayyukan alheri, kar su ci amana, su kuma na'ullahi ne. Ha kuma su sojoji, haka kuma kowanne a cikin sana'arsa. Alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alhayatud dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Zalika.
Lokaci yayi.
Yayi go.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, Muhammad Sani Isaka Kauru ya ce yana taya ka murna game da award da aka baka, game da taimakon da kake ma addinin Musulunci Afirka.
Game da Game da me? Game da me? Ke?
Girman da aka baka, darajar da aka baka daga
Me sunan daraja? Award ko?
Award na OFR.
Eh?
OFR.
OFR.
Na'am.
To O mutum kenan Bafulatani.
Na'am.
F Fulani, R riga. To na gode wa gwamnati kamar yadda ta yi wa shehuna Shehu Ibrahim a zamanin Gowon. Gowon ya je har Kaula ya masa godiya akan wata addu'a da ya zo yi a Najeriya, Allah ya sauwaƙe yaƙi. Ana cikin yaƙin basasa, Abdulmalik ya je wajen Gowon, ya ce Gowon ɗin ya da rai, ya ce masa in ka roƙi Shehu Ibrahim Kaula ya zo ya yi addu'a Najeriya, yaƙi ya ƙare. Sai Gowon ya roƙi Shehu Ibrahim ya zo ya yi addu'a, kuma sai yaƙi ya ƙare. Sai Gowon ya ce ni ko sai na je har gidansa na yi masa godiya. Gowon ya tashi da tawagarsa, ministocinsa, har da Shagari a cikinsu, lokacin na ministan kuɗi. Suka je suka yi wa Shehu Ibrahim godiya. Da suka dawo sai Gowon ya ce ni me zan wa mutumin nan ne ya ji daɗi? Aka ce ka ba shi award na girmamawa na gwamnatin Najeriya. Sai ya aiki Balarabe Tafawa Balewa ya kai masa award na girmamawa. Ni daɗin da nake ji kenan, na gaji shehu na ta wajen samun award na Najeriya.
Akramakallahu, sai.
Sai Malam Buhari Gada ya ce limamin gidansu Allah ya mishi rasuwa, yana so a masa addu'a.
Allah ji kansa, Allah masa gafara.
Shi kenan, iyakacin tambayar. Sai addu'a, addu'a.
Allah ya masa gafara. Dukkan marigayen mu Allah ji kansu. Masu rai kuma Allah sa mu cika da imani. Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da wani malamu. Allah sa ka shehunan mu da alheri. Allah sa mu zauna lafiya a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mutuncin mu da addinin mu da ƙasar mu. Allah sa Najeriya ta zauna lafiya. Allah rinjayar da alheri akan sharri. Allah rinjayar da alheri akan, Allah ya karya sharri ya taimaki alheri. Allah ya karya ƙarya ya taimaki gaskiya. Allah ya biya bukatun masu neman addu'a wurin mu. Abin da suke nema da abin da muke nema duka Allah ya ba mu. Abin da suke tsoro da abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka na sallallahu. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da mutuwa, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Ibn Shaida Usman Bauchi, wanda zai mana fassara Maulanmu Sheikhul Islam a Shaida Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Karatun da aka karanta baya yana cewa ya ma'ashar jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a hadha. Ya ku jama'an mutane da jama'an aljannu, gashi kun zo bakin wuta, za a shigar da ku wuta. Shin kan ban aiki manzanni sun muku bayanin ranar lahira ba ne? Sun nuna muku hanyar da ake bi, hanyar da ake bi a shiga aljanna a samu yardan Allah, da hanyar da ake bi a shiga wuta a samu fishin Allah, ba a gaya muku ba ne? Ya aka yi kuka ɗauko wannan muguwar hanya wadda za ta kawo ku bakin wuta? Me yasa? Sai da bakin su ce lallai sun zo sun faɗa mana, mun ce ƙarya suke yi, ba mu yarda ba, ba mu da hankali. To shi kenan kun tabbata ku da kanku dai ku ne kuka zama kafirai, kun tabbata. Wa shaidu anna anfusahum kanu kafiri. Abin da yasa Allah ya ce, abin da yasa nake yin haka, nakan aiki manzanni su gaya wa mutane ga abin da Ubangiji ya ce a yi, ga abin da Ubangiji yake a bari. Shi Ubangijin nan kuma kowa ya san shi, shi ne ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su, ya halicci komai da kowa, shi yake tafiyar da komai, shi ke riƙe da komai, shi ne mai mulkin komai. Me yasa ba za a bauta masa ya bauta wani abun banza? Kuma an aiki manzanni sun zo sun yi bayani. Abin da yasa na yi haka saboda kar a je lahira a ce laula arsalta ila rasulan fa nattabi ayatika. Kar a je lahira kafirci Allah yaya ka sa ko wannan irin rana a gabanmu baka aiki waɗansu mutane sun gaya mana ba? Yanzu dai an aiki mutane sun gaya musu, ƙi suka yi. Zalika laikun rabbuka muhlikal qura bizulm. Haka Ubangijinka bai zama mai halakar da mutane, garurukan mutane bi zulmin, kaji yadda aka halakar da Mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Ludu da mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Musa da Yahudawan Annabi Isa, ba zaluntar su aka yi ba. An aiki manzanni sun musu bayani, sun musu bayani. Kad fassalna layati liqaumin ya'lamun, kad fassalna layati liqaumin yafqahu. Duk sun yi musu bayani filla filla, suka ki, suka ɗauki hanya mai halakarwa. Ba zan yi haka ba, ba zan sa mutane a wuta ban aiki manzanni sun musu bayani ba sun ki ba. A wannan, dukkan mutumin da bai riski lokacin aika ba a fatarati, Allah bai aiki manzanni sun je sun musu gargaɗi sun ƙi ba, to ba a shigar da su wuta. To laifin me suka yi? Ba a ki manzo sun ce sun ƙi ba. Saboda haka masu mutanen da suke cikin wata irin halaka ko la'ana suna dangana wa iyayen manzon Allah wani abun da ba shi da kyau, wai ba su zamanin musulunci ba. To ai Allah bai aiko manzo wajen Abdullahi ga abin da Allah ya ce ka yi, ga abin da Allah ya ce ka bari, ya ƙi ba. Allah bai aiko wani manzo wajen Amina mahaifiyar manzon Allah ga abin da Allah ya aiko ki yi, ga abin da Allah ya aiko ki bari, suka ƙi ba. Me laifinsu har da za a dangana musu mummunan suna da mummunan makoma? Uzu billahi. Duk wanda yake da wannan irin tunani zuciyarsa ba imani, ba son manzon Allah. Da da imani da son manzon Allah ba a dangana musu irin wannan abuwa. Mu musulmi abin da muke kulla a dukkan mazajen duniya, ba namijin da Allah ya karrama shi kamar Abdullahi mahaifin manzon Allah, wanda Allah ya ajiye masa sirrin manzon Allah shekara dubbai dubbai yana jikinsa. Shi da lokacin aihuwa ya zo aka haife shi. Kuma a cikin mata ba matar da Allah ya mata daraja ya ba ta girma kamar mahaifiyar manzon Allah ba. Ba wadda aka sa manzon Allah cikinta ya zauna shi wajen wata 9 da wani abu ba sai ita, ita kaɗai. Saboda haka kake samun kowane gari akwai Abdullahi don ana son Abdullahi. Kowane gari akwai Amina saboda ana son Amina. Shin akwai garin musulmi da ake samun Abu Lahabi ko Abu Jahali, ko ake samun Hammalatul Hadabi? Saboda haka a girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɓata ran manzon Allah fa Allah ya la'ance shi. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Duk mutanen da suka cuci manzon Allah to sun cuci Allah, kuma Allah ya shirya musu mummunan azaba mai wulakantarwa a lahira. Ba abin da yake da muni ka dangana uban mutum wani abu mummuna da uwar mutum wani abu mummuna, ko wani mutum ma balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.